Ba na mantawa, shekara kusan 27, wajen 98 kenan ko. Akwai wani shi sai ya tafi gidan wani shehi, ya ce matarsa ba ta da lafiya. To shi shehi in ya alwala, ruwan ko kawa ake akan ruwan. In ya wanke fuskarsa sai ya zuba a cikin kwano. In ya kurkura baki shehin sai ya zuba a ciki. In ya shaƙa ruwa sai ya fata a ciki. To saboda haka, to wannan ruwan kuma sai a zo ana ta kokawa a kai. To shine shi mijin nata bata da lafiya, shine ya je ya kokawa da kyar isa ba mata wannan ruwan face ruwan majinan shehin da alwalarsa. Ya kawo mata yana ta haki. Ta ga abu haka da datti a ciki, ta ɗauka ko rubutu ne. Ta ce wannan bai ci kai, ai kin yi sa'a, da kyar na samo miki wannan abu. Ta ce to ni ai so nake kai min bayani wai me tukunna. San me ba ta ce ruwan alwala shehi ne. Ta ce kamar ya ruwan alwala wanda ya rage? Ce a'a, wanda ya shafi jikinsa mana, wanke kafarsa ya yi da hannunsa da fuskarsa, ya kurkura bakinsa kuma ya shaƙa ruwa. Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan sha wannan ƙazantar ba, wallahi ba zan sha wannan ƙazantar ba. Shine muku manta ba a lokacin da muke laccocin nan, wani mawaƙinmu na suna yake cewa riga annabi ita kanta wanda ya sha ya warke cuta. Rigar shehi idan ka shata tun daga nan ba sai kemis ba. Kun manta da waƙa ko? Ba mai ƙin sunnar ma'aiki inda ba shi'a yake ba. To a lokaci aka wannan waƙa ce riga annabi ita kanta wanda ya sha ya warke cuta. To bai kamata dan an sha ruwan riga annabi wani mutum a Kano ko a Najeriya ko a Afirka ko ma ina ko a Sayyidina Abubakar ne, ba za mu sha ruwan riga Sayyidina Abubakar ba da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ba, dan ba daidai suke da manzo Allah ba. Amma aka kawo rigar manzo Allah, muka tabbatar ita ce wacce ta taba jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka saka ta a cikin baho, aka zuba ruwa, za mu yi kokawa akan wannan ruwan. Amma wani malami ko mai sahabi ko malami ko wali ko shehi ko malamin mazhaba, wai rigar da ya sa a jiƙa ta mu sha, sai dai ku sha. To kaga ashe wanda ya ce a sha rigar wani, kaga ya ɗauki matsayin annabi ya ba wannan mutumin, saboda tunda an sha ta annabi, bari shi ma a sha ta malaminsa. Kuma dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala, komai na manzo Allah mai tsarki ne. Sahabbai sun yi kokawa akan ruwan manzo Allah sallallahu alaihi alwala, mu ma da muna nan da mu za a yi wannan kokawar, saboda mun san jikin annabi mai albarka ne, duk abin da ya taba shi wannan abu mai albarka ne. To amma wani malami kawai ya naɗa kansa ko a naɗa shi, ya zo ya kurkura baki, ka gane, ya shaƙe fanci, hanci, ya face a cikin ruwa. Aba kara makalla, ni dai ba zan sha ba. Yawwa,